Bismillahir Rahmanir Rahim. So da sha'awa kashi na 15. Washe gari da sassafe suka kama hanyar Kaduna. Tafiya kuwa ta yi kyau, Janar da ke jan motar, sai Ramadan a gefensa. Baffa da Inna da Raihana kuwa suna baya. Karfe 11 na rana daidai, Janar ya kutsa hancin motarsa cikin jaji. Yayin da gaba ɗaya sun cika da gajiya. Bayan sun shiga, Ramadan ya jido musu ledojin kayan cima da Janar ya lodo musu. Ya kawo masu. Inna da Raihana ɗaki ɗaya suka shiga, suna shiga ko ruwan ba su sha ba suka kwanta. Idanunsu cike da bacci, jiki duk ɗauke da gajiya. Ramadan Matini ya bingire yana bacci, Baffa kuwa sai da ya na filfilinsa sannan ya kwanta. Shi kuwa Janar wanka ya je yayi, sannan ya zo ya kwanta tare da Ƙur'ani a hannunsa. Karatu ya rinka yi cikin sanyin sauti. Jin bacci na fin ƙarfinsa ne yasa ya rufe karatun tare da ajiye Ƙur'anin. Sannan ya koma ya kwanta. Cikin hamdala ya matse marasa tare da cewa, "Alhamdulillah, yau gani lafiya ta lau, babu ciwo, har na manta na taɓa ciwon ma." Ido ya rumtse da ƙarfi tare da matsa cinyoyinsa. Cikin ran shi ya ce, "Allah ka yaye min wannan raunin sha'awar da ke damuna," dan tabbas ya ji sauƙi amma kuzarin shi da saura. Haka ya ta addu'a. Washe gari bayan sun yi wanka, Raihana ce musu girke-girke suka ci. Suka sha, sannan suka nufi cikin Kaduna. Abba kuwa shi ma da Daɗi bayan sun gama shawarwarin su, Kaftin Sani ya ɗauke su ya nufi gidan Alhaji Ibrahim da su. Shi ma Janar kai tsaye gidan Alhaji Ibrahim ɗin ya nufa da su. Dan a cewarsa lokacin da ya je ya jajuwo maganar auren, Abban shi bai sani ba. Haka kuwa zai warware abin ba tare da sanin Abba ba. Motar su Janar na yin fakin sai ga motar su. Dr. Jabir shi ma ya yi fakin. Ido Aliyu ya tsira wa motar Dr. Jabir ɗin cikin takaici. Minal ya hango zaune a gefen Jabir. Daga dukkan alamu tare suka fita kuma yanzu suka dawo. Tsaki ya ja cikin murtuke fuska, ya yi shiru yana matse sitiyari. Baba kuwa da Inna da Raihana shiru suka yi dan ba su san me yasa shi jan tsaki ba, kuma ya tsoke fuska ya ƙi ya buɗe musu mota. Shi kuwa Ramadan shi ma kallon motar su Minal ɗin yake yi tare da son fitowa dan sauri yake ya yi wa Minal albishir da zuwan su Baffa. Ita kuwa Minal shiru tana kallon Hamma Jabir ɗin nata da ya riƙo hannunta yana murza 'yan yatsunta. Cikin wani irin salo ya ƙara juyowa gare ta, suna fuskantar juna, cikin sanyi ya ce, "Baɗina, ina son ki. Ina son kasancewa tare da ke, ina son farin cikin ki. Me yasa kike kuntatawa kanki akan Aliyu? Ai da ya damu da ke yadda kika damu da shi, da ba zai iya korar ki ba. Boddi, ni fa dan uwanki ne na jini. Ki dawo da zuciyarki gare ni, zan so ki, zan kula da ke, zan ririta ki." Shiru tai, fuska tana cike da kwalla ta ce, "Hamma Jabir, ni ina tausayawa Hamma Haidar, ba shi da lafiya, kullum dare bayan bacci kuma baya bacci, kuma ba mai taimaka mashi sai ni." Sai hawaye shar shar a fuskarta tana juya kai. Shi kuwa Dr. Jabir ya yi zuciyar shi ke zuciyar shi cike take da ƙaunarta. Ya sa hannu ya tallafe haɓarta, ya ƙara matso ta tare da sa hannunsa ya share mata ƙwalla. Shi kuwa Janar da ƙarfi ya rumtse idanunsa cikin ƙara matse tiyarin yana mai juya kai. Ganin haka ya sa Ramadan danna fin ɗin buɗe mota, sannan ya buɗe ya fito tare da buɗe wasu Baffa da Inna su ma suka fito. Shi ma kan shi a sunkuye ya buɗe ya fito cikin tsuke fuska. Suna fitowa Minal ta ware ido cikin tsananin mamaki da farin ciki. Cikin sauri ta fito tare da yin gudu tana zuwa ta rungume Inna cikin kewar juna. Inna ta rungume ta, Baffa kam sai murmushi yake. Ita kuwa Minal sai hawayen farin ciki, sai ta kuma sake sake sakin Innar ta yi cikin gida da gudu. Tana, "Ummi, Ummi, ina kike? Ummi, ga Baffa na da Inna, ya Ramadan ya kawo min su." Su kuwa bin bayanta suka yi suna dariya. A babban falo suka tarar da mutanen gidan baki ɗaya. Cikin farin ciki da ƙaunar juna suka gaggaisa. Shiru Baffa ya ganin Aliyu bai shigo ba. Cikin kula ya kalli Ramadan da ke gefen Amin ya ce, "Kai Ramadan, ina Aliyu?" "Yana waje, ya ce shi ba zai shigo ba tunda masu gidan ba sa so." Cikin girma Baffa ya ce, "Shi ma ainihin gidansu ne." Sai kuma ya miƙe ya fita, yana zuwa kamo hannun shi ya cikin gida da shi. Suna shiga falo. Ami da ta zuba wa ƙofar shigar ido, tana ganin shi ta rinka sauke ajiyar zuciya tare da tsira masa idanuwansa. Hawaye masu zafi suka kwaranyo mata. Cikin rawar murya ta ce, "Haidar." Shi kuwa Janar kansa a sunkuye ya bi Baffa da ke riƙe da hannunsa. Gaban Amin ya je ya ajiye sa, sannan ya zauna gefensa cikin kula ya ce, "Aliyu, ga mahaifiyarka, ga ta a kusa da kai, ga ta a gabanka." Shiru Aliyu ya tare da tsirawa yatsun kafafunta idanu. Lokaci da ya ji wani irin karayar zuciya, gaba ɗaya sai ya ji zuciyar shi ta raunana. Ita kuwa Ami hannu ta sanya ta jawo kansa ta ɗaura kan cinyarta, yayin da kan Ramadan yake kan ɗaya cinyar tata. Raihana kuwa ta rakuɓe a jikinta. Cikin sanyi ta ɗaura hannunta kan tsakiyar kan Aliyu. Baki na rawa ta ce, "Aliyu Haidar, ina son ka ɗana. Ina tuno ka a kowace rana. Ban taɓa yin sallah na idar ba tare da na yi maka addu'a ba. Amminka tana son ka, kai ne farin ciki na. Na gode wa Allah da ya kare min kai." Shi kam Janar manna kansa yayi da jikin Amin kamar mai tsoron kar a sace ta. A hankali ya ji hawaye masu zafi, irin hawaye da yake ji a duk randa begen mahaifiyarsa ya dame sa. Ita kam Ammi faɗar farin cikinta ba zai yiwu ba.
Janar kuwa zuciyarsa cike da ƙaunar mahaifiyarsa, a ɗaya gefen kuwa har cikin ransa yake jin zafi da haushin yayin mahaifiyar tasa, dan su suka mishi katanga da ita tun yana ƙarami, suka mai da shi marayan dole. Baffa ne ya gyara zama cikin halin girma, ya kalli Barista Lawal da Alhaji Ibrahim, sannan ya kalli mahaifiyarsa a hankali ya ce, "Wannan shine babban kuskuren da mutanenmu suka yi a wannan zamanin, aiki da zuciya, fushi da tunzura. A duk inda aka samu saki ya gifta tsakanin ma'aurata, matakin farko da za a ɗauka shine haƙuri, sai kuma a duba darajar aure, sannan a koma a duba makomar yaran da ke tsakanin don gujewa aikin da na sani. Babu wani riba cikin yin fushi don an yi saki a raba uwa da ɗanta, domin ko a shari'ance yara suna gefen uwa ne har sai sun shekara 7. Yanzu kai Lawal, ribar me ka samu da ka raba 'yar uwarka da ɗanta? Kalli hawaye da ke bin fuskarta, kalli illar raba sun da kuka yi. Ya sa Aliyu ya rayu da Boddi tsawon lokaci, amma bai san 'yar uwarsa bace ba, ita ma bata sani ba. Kuna neman ta a can gefen, ba ku san tana kusa da ku ba." Shiru suka yi baki ɗayan su, don tabbas gaskiya Baffa ke gaya musu. Gaba ɗaya zakatansu sun cika da nadama. Barista kuwa har cikin ransa yake jin kunyar 'yar uwarsa. Haka Baffa ya yi ta musu nasiha da faɗa da nuna musu illar yin fushi dan an saki 'yar uwarku, ka ce za ka raba ta da yaranta. Gaba ɗaya sun mai da hankali kan Baffa, shi kuwa cikin girma ya sake gyara zama tare da yin gyaran murya ya ce, "Ibrahim, wai ka ɗaura auren Aminatu da Jabir?" Cikin sun da kai Ibrahim ya ce, "I Baffa, na ɗaura masa aure." "Yaushe ka ɗaura masa auren?" "Bayan mun je Mambila, lokacin da kuka ce mana an sace ta, to da muka dawo ne da wata ɗaya na ɗaura masa auren, tunda shi Jabir yana son ta." Kai Baffa ya jinjina cikin kafe shi da ido ya ce, "A lokacin kana da yaƙinin Aminatu tana raye ne? A lokacin kana da yaƙinin za ta dawo ne? Ka san inda take a wannan lokacin ne?" Ajiyar zuciya Alhaji Ibrahim ya sauke tare da jin sautin tambayoyin Baffa, sai kai kawai yake ta gyaɗawa tare da cewa, "A'a, ba ni da sanin wannan, Baffa." Gyaran murya Baffan ya kuma yi, sannan ya kalle su baki ɗayansu tare da cewa, "Lawal, ana ɗaura aure da babu ne? Ana ɗaura aure da wanda ba a san inda take ba?" Cikin goge zufa barista ya ce, "A'a, tabbas ba a ɗaura aure da babu matar. Amma ni ma wallahi Ibrahim bai gaya min ba, sai kawai ce min ya ɗaura masa aure." Cikin ilimi Baffa ya ci gaba da cewa, "A cikin rashin sani kuka yi aure akan aure. To duk cikin waɗannan aurarkin biyun, wane ne ya zauna, wanda aka yi da fari ko na biyu?" Daga Jabir kam tuni tambayoyin Baffa ke tsinke masa hanjin cikinsa, sai ido yake bi Baffa da shi. Shi ko Aliyu jinsa kawai yake dan ya gama yanke hukunci a ransa, shi dai aminsa shine zai tafi da ita. Cikin sanyi barista ya ce, "Na farin dai, tunda shi na biyun kan na farin aka ɗaura sa." Marmashi Baffa tare da cewa, "To zaɓi yana gun Amina, ita za ta zaɓi wanda take so a cikin su, don haka shari'a ta bata dama. Zancen gaskiya kuma, Aliyu ni na aura mashi Amina aure bisa koyarwar addinin mu. Ga sadakin Amina a hannuna, ko sisi ban taɓa ba. Kuma ko a wancan lokacin Aliyu ba shi ya ce yana son Amina ba, ni ne na roƙe sa don tsirar da mutuncinta." Sai ya kuma juyawa gun Aliyu ya ce, "Don haka Aliyu, in baka son ta ka sake ta, ga sadakinka sai a maida maka. In ko kana son ta, sai ta zaɓa a cikin ku, duk wanda ta ce ba ta son shi, sai a maida mashi sadakin shi." Gaba ɗaya sun yarda da maganar Baffa don gaskiya ce. Barista ne ya kalli Minal cikin sanyin jiki ya ce, "Minal, wa kike so a cikin su? In Aliyu kike so ki faɗi, shi ma ɗan uwanki ne." Ita kan Minal sai kawai ta juya kan Dr. Jabir tana kallon shi ido cikin ido, fuska cike da ƙwalla, ta kasa magana sai kuka. An kaɗa an raya ta yi magana ta kasa, sai kallon da dakta take yi tana kuka. Shi kuwa Aliyu ba ƙaramin hatsala yayi ba ganin yadda take kallon Dr. Jabir tana kuka. Cikin cije lips ɗinsa ya ce, "Ni ba zan raba ta da ɗan uwanta ba, dan na san zafi da ciwon da ke cin zuciyar wanda aka raba da ɗan uwansa. Dan haka ni zan bar wa Jabir ita, dan ya shi ya fi cancanta da ita, kuma shi ya ya tashi cikin farin ciki. Dan haka ni ko ba zan zo rana tsaka na raba shi da farin cikin da ya rayu a ciki ba. Ni ko dama ban san menene farin ciki ko daɗin ɗan uwa ba, don haka zan bar mashi ita." Janar yana maganar ne da iya gaskiyarsa, don a can cikin ransa yana jin zafin yadda Minalin shi ke kallon Jabir tana kuka, shi kuma ko inda yake ma bar ta kalla ba. A ɗaya gefen zuciyarsa kuma yana tuna cewa shi fa har yanzu lafiyarsa na da rauni. Shi kuwa Dr. Jabir cikin tsantsar farin ciki da jin ƙaunar Janaral ɗin ya ce, "Na gode ɗan uwana, Allah ya bar zumunci da ƙaunar juna." Ita kuwa Minal zuciyarta cushewa ta, sai wani irin sautin kuka ta saki cikin tsirawa Jabir ɗin ido. Janaral kuwa ganin duk sun yi shiru ne ya ƙara ɓata mashi rai. A zuciyar shi ya ce, "Ai da masu ba sona suke yi ba." Baffa kuwa ido ya tsirawa Janaral dan ya gano Aliyu yaudarar kansa yake yi. Baffa ya buɗe baki zai yi magana kenan, Kaftin Sani ya shigo falo cikin sanyi ya ce, "Daddy, ga abban su Ramadan ya zo tare da ɗan uwansa." Cikin kula Alhaji Ibrahim ya ce, "Maza je ka shigo da su, ka ce su iso mana." To.
Kaftin ya ce tare da juyawa ya taho da su. Baffa kuwa haka kawai yake jin wani irin farin ciki mara adadi. Inna kuwa da Ummi mahaifiyar Minal sai zukatansu ke harbawa da sauri da sauri. Shi kuwa Janaral Kaftin Sani ya watsa wa harara dan yana ga shine yayi shishigen kawo abbansa gida. Ramadan kuwa sai murmushi yake. Suna shigowa falon Kaftin Sani ne a gaba, sai Abba da ke bin sa a baya. Inna ce ta miƙe tsaye cikin tsananin mamaki da ɗan ruɗewa gaba ɗaya. Jikinta sai rawa yake. Cikin firgici ta nuna Abban Aliyu, baki na rawa ta ce, "Waziri, kai ne nake gani ko kamace? Baffa Waziri, juyo ka gani. Ga Waziri da Usmanu." Cikin sauri baffan ya juya tare da sauke ƙwari idanunsa kan fuskokin yaran nasa da suka ɓace masa dare ɗaya yau kimanin shekaru 38 kenan. Baffa kan babu abin da yake cewa sai alhamdulillah ala kulli halin. Allah na gode ma da wannan rahama da ka yi min, na gode wa Allah da ya bani aron rai da damar sake sa yarana a ƙwayar idanuna. Abban Aliyu da daɗin Nafisat kuwa gaba ɗaya jikinsu rawa yake kamar mazari. Kai tsaye gaban Baffa suka durƙushe kamar yara, kuka sosai suka yi cikin kewar iyayensu. Inna ku gani take yi kamar mafarki take yi, shi ya sanya ta matso su tare da riƙe hannayensu tana alhamdulillah. Abubakar, Usman, na gode wa Allah. Barista Lawal ne ya yi magana cikin ruɗewa ya ce, "Baffa, su waye waɗannan ɗin a gare ka? Ka san su ne?" Aliyu ma kai ya jinjina cikin zubawa Baffa ido. A jiyar zuciya Baffa ya sauke tare da nuna Abban Aliyu da daɗin Nafisa ta ce, "Lawal, waɗannan da kake gani yarana ne, na jini na, ni ne mahaifinsu. Inna Waziri ita ce uwarsu, mahaifiyarsu. Wannan mai kama da Aliyu shine ɗanta, Wazirin da kuke ji ina kiranta da shi. Waɗannan su ne yayin Aisha, mahaifiyar Boddi. Yayinta uwa ɗaya uba ɗaya. Sun bar gama ne a wani daren muka waye gari babu su, babu labaransu. Mun nema muka ƙaraye, daga bisani muka fawwala wa Allah tare da saka ran wata rana za mu gana. Lokacin da suka bar gida Aisha tana karama. Ashe Aliyu jikana ne ban sani ba." Wannan abin al'ajabin ya saka farin ciki a zukatansu baki ɗayansu. Ummi da Ami kam sai murmushi suke yi. Sun zauna sun tattauna sosai, sannan daga bisani Baffa ya ce to a mai da auren Abban Aliyu da Ami. Barista Lawal da Alhaji Ibrahim ne suka kalli juna cikin son nema wa kanwarsu 'yanci. Suka ce, "Baffa, ba mu ƙi maganar ka ba, amma a bari sai gobe in mun yi shawara." Kai Aliyu ya ɗago tare da zuba masu ido, zuciyar shi cike da tsanar su. Ya za a yi ana son mai da auren amin shi, su kuma suna dojewa? Cikin hatsala ya miƙe su Aliyu a goshe ce, "Ni na bar muku yarku. In ma ni ne ba kwa so a cikin ku, sannan yadda kuke ganin za ku hana Amina komawa gidan Abbana, to shi ma yana iya ɗauke mahaifiyar Minal tunda ƙanwarsa ce. Sannan kuma za mu ɗauke Ramadan da Raihana tunda yaran shi ne. Ni ko a karan kaina, ni Aliyu zan ɗauke Amina tunda mahaifiyata ce. Ku ku riƙe zuriyar ku, mu ma mu riƙe tamu zuriyar." Yana kaiwa nan ya fice yana cewa ku yi tunani da kyau. Yana fita ya fiki motarsa ya yi gida. Barastarar kuwa shiru ya yana tunani. A zahiri fa Aliyu zai iya tsanar su ya ɗauki gaba da su. Tuno hakan ya sa shi yarda a take a wurin aka ɗaura auren Ami da Abba. Barista ya yi haka ne don samar da fahimta. Sannan batun Minar kuwa suka ce tun da shi da bakinsa ya ce ya haƙura shi kenan. A ranar Abban Aliyu ya ɗauki matarsa da iyayensa da su Ramadan ya koma da su cikin gidan shi. Gidan su Aliyu ya cika da farin ciki da walwala, sai dai sam Aliyu baya sakewa da aminsa. Minar kuwa tun da Janaral ya fita take ta kuka. Dr. Jabir ya yi iyayensa ta ƙi, sai cewa take, "Hamma Haidar ba shi da lafiya, wallahi ina jin tausayin shi." Kaftin Sani ne ya kalli ɗan uwansa cikin sanyi ya ce, "Hama Jabir, wallahi tausayin shine jigon so. Da zaran tausayi ya zauna to akwai so mai tarin yawa ma. In ka yarda ka mayar wa Hamma Haidar matarsa, shi take tausayawa, ni na san irin zaman da suka yi." Washe gari da daddare wannan magana ta kaftin ita ta sa Dr. Jabir karaya, ganin tun jiya take kuka ta ki ko cin abinci. Haka ta wani har zuwa yanzu na ƙarfe 9 na dare. Gaba ɗaya ta tsananta damuwarta. Hakan ya sa dakta ya yanke wa kanshi hukunci, yanzu zai kai ta gun Aliyu. Shi zai haƙura da ita, zai bar mashi ita. Ko dan hadisin nan da ya hore mu da mu so wa ƴan uwanmu abin da za mu so wa kanmu. Haka yasa ya kalli ta cikin sanyi ya ce, "Mu je in kai ki." Haka ko ta biyo shi suka taho gidan su Janaral ɗin. Shi ko Janaral a daidai lokacin ya sallami aminsa ya fito da nufin wucewa cikin jaji. A bakin gate ya tsaya ganin motar Dr. Jabir na shigowa. Fitowa ya ganin Dr. Jabir ɗin ya fito riƙe da hannun Minal. Kai tsaye gaban Janaral ɗin ya tsaya cikin sanyi ya kamo hannun Minal ya haɗa da na Aliyu cikin ƙarfin gwiwa da na zuciya. Ya ce, "Dan uwana, ga matarka, ni na bar maka ita har abada dan na gane cewa akan ka Minal ta san so." Shiru Janaral ya cikin mutuwar jiki, ya kasa ko magana. Shi ko dakta sai murmushi ya tare da cewa, "Fata na zaka bani auren Raihana." Shi ma Aliyu sai murmushi tare da cewa daga nan shi kam Dr. Jabir ya shige cikin gida gun gwaggwansa Ammi. Shi kuwa Janaral hannun Minal ya jawo tare da cewa, "Minalan Hamma Haidar, zo mu tafi jaji, a can za mu kwana."
Sai kuma ya jawo ta jikinsa tare da mannata a ƙirjinsa, yana sauke ajiyar zuciya. Ita kuwa Minal ture shi ta tare da janye jikinta daga gare sa. Cikin haɗe fuska ta tura bakin tare da juyawa ta yi bakin gate ɗin da nufin za ta fita gida. Ganin haka ya sa Janaral yin sassanyen numfashinta tare da binta a baya. Cikin sanyin murya ya ce, "Minalin Hamma Haidar, fishi kika yi da hammanki ne?" Shiru, bata kula shi ba, sai ci gaba da tafiyar ta tana zub da ƙwalla. Matsota ya kuma yi cikin kula, ya miƙa hannu da nufin jawo ta jikinsa. Da sauri ta kauce tare da ƙara sakin tafiyar tata. Shi kuwa Janar gaban ta ya sha tare da tsira mata ido, fuska a tsuke. Ya ce, "Tunda ba kya son gani na, zo ki koma gun Dr. Jabir ɗin. Ai shi kina son kasancewa tare da shi." Cikin fushi da kukan da ya kubce mata tare da ci gaba da tafiyarta ta ce, "Eh, zan tafi ɗin, ni ma zan tafi gidanmu. Shi ma Hamma Jabir ai baya da zuciya ne. Ina jin ka ai jiya ka ce ba ruwanka da ni, har da cewa su Abba ɗin su riƙe zuriyarsu, kuma ku riƙe taku. Da haka ni ma ba zan je gidan kun ba." Kamar wasa ya ga Tukur tafiya take har ta fita harabar gida. Ta miƙe kan titin tana tafiyarta. Ga unguwar shiru, kowa na cikin gidansa, sai haske da ya gauraye kan titin. Ganin hakan ne ya sa shi juyawa cikin gidan. Cikin motar sai ya shiga tare da jan motar. A hankali ya fito tare da bin bayanta. Babba da ke cikin masallacin ƙofar gidan kuwa murmushi tare da bin su da ido. Shi kuwa tafiya yake a hankali har ya je gab da ita, sai kuma ya tsaya tare da buɗe mata marfin motar. Tsuke baki ta kuma yi, ƙwalla na bin haɓarta, sai tafiyar ta take yi kamar ma bata gan shi ba. Shi ko ƙara bin ta yi a hankali har ya iso gefenta, sannan ya kuma buɗe mata motar. Nan ma juyawa ta yi tare da tsuke baki, ta tura shi ta danna shi sama kamar ƙarin kunama. Shi kam Janar haka kawai yake jin shauƙin yanayin da duk suke cikin, sai murmushi yake yi tare da shafa sajensa. Matsota ya kuma yi da motar, amma sai ta kauce ta yi gaba da sauri. A hankali Minal ta fara jiyo sautin kukan kare yana dumfaro inda take. Gaba ɗaya sai ta kame jikinta, don har ga Allah tana da tsoron kare a rayuwarta. Gashi titin unguwar shiru kamar babu mutane. Shi kuwa Janar bin ta ya kuma yi tare da tsayuwa a gabanta. Ya buɗe murfin tare da tsira mata ido cikin karya wuya. Share shi ta tare da ɗaga ƙafarta, taku ɗaya ta yi a na biyan, ta ɗago kanta cikin zare ido don hango karnuka har guda huɗu sun nufo kan titin da take ɗin cikin gudu ko da haushi. Ido ta zaro tare da juyawa ta kalla Hamma Haidar ɗin nata. Ganin haikan kadaran kanta za su ya sa ta juyo cikin tsoro da fushi, ta shige cikin motar tare da jawo marfin motar ta rufe. Gim. Shi kam Janar kai ya sunkuyar tare da sauke ajiyar zuciya. Ya figi motar a guje. Tafiya yake kamar bai san da ita a cikin motar ba. Ita ko tura baki ta da haɗe fuska. Ga yunwar da ke kwakular hanjinta. Sai kawai ta luf a jikin seat ɗin tana zub da ƙwalla. A haka cikin lokaci kaɗan suka isa jajen. Kai tsaye gidansa ya nufa da su. Yana yin fakin ya fito tare da yin miƙa, sannan ya buɗe baya. Ya sunkuyo tare da jawo laptop ɗinsa, sannan ya koma gaba ya ɗauko phones ɗinsa. Sai kuma ya rufe ƙofofin tare da zagayawa gunta. Buɗe motar ya ba tare da ya yi magana ba. Ita ma shiru ta, sannan ta fito. Tana fita ya rufe motar, sannan ya miƙe ya nufi cikin gida. Da fara kamar ta tsaya, sai kuma ta ga gaba ɗaya harabar wurin cike yake da sojoji. Hakan ya sa ta bi shi a baya. A falo ta riske shi yana tsince igiyoyin takalminsa. Ita kuwa sai ta koma gefen ta tsaya cikin fara kuka ƙasa-ƙasa, don har ga Allah yunwa take ji. Shi kuma yana cire takalmansa ya miƙe tare da ɓalle bel ɗin ƙugunsa. Ya zame wandon kakin da ke jikinsa, sai kuma ya fara ɓalle boturar rigarsa. Yana gamawa ya zare rigar, ya bar boxers da vest, sannan ya haɗe su a hannunsa ya wuce cikin bedroom.